Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar.
TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. To kamar da aka sani, wannan shiri na tattaunawa yakan gayyato fitattun mutane daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da sarakuna da ma sauran bangarori domin tattaunawa akan wani maudu'i na siyasa ko na ci gaban ƙasa wadda zai wato kai mu ga mataki na gaba a Najeriya. To kamar yadda aka sani, tare da ni Umar Muhammad Gombe za mu ci gaba da kasancewa da ku har zuwa ƙarshen shirin. To a yau mun yi wato babban kamu ne zan iya cewa, wanda muka karɓi bakuncin wato ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin wato inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wato kuma tsohon ɗan majalisar tarayya daga jihar Gombe mai wakiltar Gombe, Funakaye da Kwami a majalisar tarayya. Sannan kuma a halin yanzu da shi yake jan ragamar ita wannan jam'iyya na takararta a jihar Gombe, wato Honorable Khamisu Mai Lantarki, wanda kuma za mu tattauna akan tasirin jam'iyyu masu wato jam'iyyun adawa a Najeriya, musamman a waɗannan zaɓuka na 2023 da muke fuskanta. Shin za a iya samun sauyi ko kuwa yaya abin yake? To wannan da shi ne, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, watakila idan muka dawo sai in gabatar da bakon kai tsaye, sannan mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, Ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent.
To barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci ko na takaitaccen lokaci da muka tafi. To idan yanzu kuka kama mu, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma a yau rana ce ta Talata, 6 ga watan Disamba na wannan shekara da take gab da karewa ta 2022, wacce kuma muke yau 11 ga watan biyar na wato hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To a yau, kamar yadda na bayyana muku, muna tare da ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wato Honorable Khamisu Ahmed Mai Lantarki. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanmu da warhaka.
To masha Allah, barka ka dai. To a ranka daɗe, watakila abubuwan da yawa ga kuma lokaci ma ya ɗan fara tafiya. Bari mu fara da jin kamar ko abinda watakila musamman al'ummar jihar Gombe za su so ji, kamar wani irin siddabaru ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a jam'iyyar NNPP ta zama a cikin wato manyan jam'iyyun da ake ji har ma wanda suke kan mulki din suke shakka a game da watakila yiwuwar samun nasararka.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda ka yi magana, wannan ba abun mamaki ba ne. Ka ga jama'a sun juyo duka akan wannan jam'iyya tamu ta NNPP, jam'iyya mai kayan daɗi. A halin da ɗan Najeriya ya shigo yanzu, ya shiga a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC, hali ne da sai dai a mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hali ne da kowa ya shiga yana neman mafita. To kuma kamar yadda mu dai a jihar Gombe muka gani, PDP ta yi gwamnati na wasu shekaru, sannan kuma da jama'a suna tunanin kamar ita za ta kasance wadda ita ce babban opposition wadda za ta iya ma wataƙila karɓan. To sai Allah da ikonsa aka samu akasin haka, saboda irin son rai da al'amura da suka faru a cikin wannan jam'iyya. Mu kuma sannan ga jam'iyyar APC, irin gana jama'a azaba da take yi. Manomi bai huta ba saboda bai samu tallafi wajen noma ba, ba taki, babu wani abu da zai tallafa masa domin kamar yadda aka saba. So dan makaranta bai samu yadda yake so ba, saboda yau an wayi gari makarantunmu babu malamai, malaman babu training, kuma babu ma kyakkyawan lura yadda za su yi concentrating har su yi malamta, su koyar da al'umma. Yau an waye gari 'yan kasuwa a jihar Gombe kowa ya shiga wani hali, saboda an yi lokacin da ake gwamnati take karɓan kuɗi da dama, bashi ma na jihar Gombe, amma sai kasance ɗan kasuwan Gombe kuma an bar shi a wannan karon da haraji, haraji, haraji. So kasuwancin ba riba, matsaloli da irin wannan da dama. Samari suna nan a zube cikin dubbai wadda da suna tunanin za a samu tallafi, sai aka wayi gari babu wannan tallafi. 'Yan abubuwa da suke yi ma na samun su shigo gwamnati duka an watsar da wannan abun. To Allah da ikonsa muka fito da wannan ita jam'iyya ta NNPP, wadda duka kowa ya san irin tunaninta da kuma irin tunanin shugabannin da suke ciki a jam'iyyar NNPP. Dai ba jam'iyya bace da za a zo a yi ta maka magana, a yi ta maka karya irin na siyasa, za mu yi, za mu yi, za mu yi. Jam'iyya ne da aka fi ba da misaltawa da abun da jama'a suka yi, abun da shugabanni suka yi. Mu ɗauko daga kan shugaban ƙasar, ɗan takarar shugaban ƙasarmu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wadda kowa ya sani. Yau dai in ka dubi jihar Kano nan, a Kano ne zaka dinga ba da misalai da dama na yadda talaka ya samu mulki mai adalci, dan talaka ya zama Cikin gwamnati ɗan talaka ya samu tallafi da kowane ɗan shugaban ko ɗan shugaban ƙasa ma iyakaci. Kuma ba don komi ba saboda yadda da kuma jajircewa da kuma sanin menene al'umma suke so. Yau in ka dubi Kano, za ka shiga duk ƙasashen Turan nan, za ka je ka yi ta gamuwa da 'yan Kano a cikin jirgi, ka haɗu da su suna tuka jirgin sama, a cikin asibitoci manya-manya ka haɗu da su suna doktoci ne. To a kamfanoni manya-manya wadda ake kere-kere za ka same su a ƙasashen Turai suna ta daga 'yan Kano. In ka tambayi sunansu, ba a kowa ba ne su, ba a 'yan kowa ba ne a jihar Kano. To wannan ya biyo bayan jajircewa da kuma ƙoƙari da kuma sanin ya kamata na shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasanmu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, lokacin da yake mulkin jihar Kano. To in ka dube mu duka, mun dan samu dama mun riƙe 'yan kujeru, musamman na yi wakilci mazaɓar Gombe da Kwami da Funakaye a House of Reps kusan sau biyu. To kuma al'umma sai kasance sun kwatanta abubuwa da muka yi da suka duba yanzu aka saka bai 'yan takara a jihar Gombe, da wadda yake mulki da wadda yake nema a ita jam'iyyar PDP da kuma ni din. Watakila ganin abubuwa da muka yi a baya da kuma suka tabbatar da ya ɗara na duk wadda suke nema, yana ɗaya daga cikin yadda da al'umma suka yi na cewa za mu cire kitse a wuta.
To amma Honorable, ku kuka yi ka kawo wannan jam'iyya ta APC har ma kuka tallata ta ga al'umma, musamman a jihar ka ta Gombe. Ba ku yi zaton abin da kuka gani ba ne daga shi wato gwamnan jihar na yanzu, ko kuwa dai wato adawa ce kake yi?
To daga farko in aka ɗauko wannan tambaya, sai na fara da bawa al'ummar jihar Gombe haƙuri.
Na'am.
Yawwa, saboda amma kuma da su fahimce mu, saboda a lokacin da na ɗauko jam'iyyar CPC, yawwa, na yi takara gunda against gwamnati mai ci. Allah da ikonsa jama'a suka biyo baya na, suka goyi baya na, suka yadda da tsari, kuma har suka kai ni ga kujeran majalisar tarayya, wadda ita ce ta zama turba wadda har ta rikide ta zama jam'iyyar APC, wadda ni ɗin nan dai ni ne na yi sponsoring process in duka har ta zama APC, wadda yau zan an waye gari kowane dan APC a jihar Gombe babu wadda ya shigo jam'iyyar nan ba ta wajena ba, da kuma niyyan za a yi adalci, da kuma niyyan za a kyautata wa jama'a, da kuma niyyan za a cire jama'a cikin halin da suka shiga. To yau an waye gari duk wa'ansu alƙawura da aka yi na taimakawa al'umma, tunda ba ni ba ne shugaban ƙasa, ba ni ba ne gwamna, yauwa, wannan abu ne da suke su ne suke da hakkin aiwatarwa. Mu dai mun yi bi kuma muna cikin jam'iyya da kyakkyawan za a yi wannan. To mun yi wa jama'a alƙawari a lokacin nan, a lokacin da muke campaign, muke CPC, I mean muke APC, da za mu karɓi mulki, mun kalubalanci gwamnatin PDP ne. A wannan lokaci buhun shinkafa 8,000 ake sai da shi. Muka ce ya yi tsada. Muka dinga shiga lungu-lungu muna sako-sako da niyyar cewa ya yi tsada, talaka yana shan wahala. Yau an wayi gari buhun shinkafa 40,000, 50,000. To kaga an samu akasin haka. Yan mun yi ta zuwa lungu-lungu muna kamfen muna APC da cewa kuɗin man fetur ya kai lita ta kai wajen naira 95. Wannan ma muka ce sam ba zai yiwu ba, ana cutan jama'a. Yau an waye gari litan mai ana saya har naira 800. To mun yi maganan a lokacin nan dala ana sai da ita naira 170 a kan dala. Nan ma har street muka bi da tunanin ya yi yawa kaza, muka yi ta wannan abubuwa. Sannan yau aka wayi gari dala tana wajen naira 800 ko kuma wannan. To kaga wannan abubuwa mun yi shi da kyakkyawan niyya kuma da tunanin lokacin cewa shi jagoran tafiyan zai tsaya a tabbatar da wannan. To yau an wayi gari duka akasin haka. Sannan duka mu ɗin ma da muke da wannan tunani, da muke da wannan niyya, da muke neman dama domin mu cika alkawari, sai kasance an watsar da mu gaba ɗaya a cikin tafiyar APC. Saboda ai ba son mu ba ne, amma hali ne da muka samo kanmu, saboda yadda jam'iyyar ta lalace, yadda jam'iyya ta dawo babu kuma maganan talaka, babu tausayi, babu cika alkawari, shine ya zama dole mu bar wannan jam'iyya.
To amma sau da yawa al'ummar, bantari numfashinka ba, al'ummar jihar Gombe suna cewa me yasa ka fi damuwa da sabuwar jam'iyya ko yaushe, kamar yadda ka kawo jam'iyyar CPC a Gombe, yanzu ma ka sake ɗauko sabuwar jam'iyya. Watakila wasu na cewa ko sa'a ka a sabuwar jam'iyya take, kai ma kana jin haka a ranka ko kuwa?
Eh to, abin da yake faruwa shine, na ɗaya akwai yadda da na yi. Allah ne yake ba da mulki, ba jam'iyya ba, ba kuma wani shugaba ko kuma wani godfather ba. To a yayin da duk na yi irin wannan yunkuri domin samari musamman su gane, idan muka tsaya muka ce wai sai wani ya zo ya ce ka zo ka yi, to wallahi babu ranan da na gaba da mu za su ce ku zo ku karɓi mulkin nan, duk sanin ku, duk ilimin ku, duk cancantan ku. To saboda haka abu ne da sai mun tashi da kanmu mun nema. Yana ɗaya daga cikin abun da ya sa koyaushe kuma na gwada a lokacin da na ɗauko CPC, haka ne, akwai tunanin cewa in baka jam'iyyar PDP ko kuma baka jam'iyyar ANPP, to ba za ka iya ma cin zaɓe ba.
ANPP a lokaci,
To kuma mu mun tabbatar da al'ummar jihar Gombe wayayyu ne, mutane ne masu ilimi, masu fahimta, masu ganewa. Shi yasa muka ɗauko jam'iyyar CPC, kuma Allah da ikonsa wannan ya zama abun misali, wannan ya zama tabbatin cewa ko mutanen Gombe sun san za su iya bambanta gaskiya da ƙarya, za su iya bambanta talayawa, talakawa suna tare da abun da ya kamata.
Talakawa na tare da
To a irin wannan ne suka zaɓe mu a jam'iyyar CPC ɗin, kuma da ƙuri'un da suka fi na kowane ɗan majalisa. Wannan ya daɗa ƙarfafa min gwiwa, kamar yanzu da na samo kaina kwanakin baya a cikin APC, kamar yadda nake faɗi ko shi APC nan dai idan ga gaton da ake yi, in ta mutu, zan ce ta Gombe in ta mutu ni za a ba wa gado, saboda ni ne na ni tun tana ba APC ba har ta zama APC, kuma kowaye ta ni waje na ya shigo.
Gaskiya ne,
Amma da Allah ya sa su tunaninsu ba haka ba ne, suka zo suka ture mu a gefe, aka ƙwace duk wani abu da yake hannunmu, aka cire mu a lissafi, dukiyanmu ma ba a bari ba, duk abin da aka ga muka yi domin mu taimaka wa al'umma aka daƙe mu saboda ba a so mu girma. To wannan yana ɗaya daga cikin daman ni ban yadda jam'iyya ce take ba da mulki ba, kuma ban yadda wani jam'iyya kawai platform ne da za a hau a nemi mulki. Yawa, sannan ban yadda ba kuma da akwai makaluki da zai iya baka mulki in ba Allah ba. To saboda haka shi yasa a kowane lokaci in na ƙudurar niyyata ta yadda za mu yi mu nemi haɗin kan jam'iyya domin mu cici ƙasar mu a irin hali da take ciki, na iya ɗauko kowace jam'iyya, kuma Allah da ikonsa sai jama'a su ba da goyon baya, kamar yanzu goyon bayan da kake kira. Ba abun mamaki ba ne da kaga mutanen jihar Gombe yanzu kowa hankalinsa ya dawo ta tafiyar NNPP, saboda da an saka jihar Gombe a wani hali, an saka kowane ɗan jihar Gombe a hannu a wani hali, aka tona katon rami a baya ko a gaba kuma ga zaki.
Wani irin
Yawa, wato abun nufi jam'iyyu biyun nan sai an ɗauka babu choice, in ba ka yi faɗa ramin nan ba sai dai ka shiga bakin zaki, kura ko zaki.
kura a Zaki.
To a wannan yanayin mu kuma Allah da ikonsa muka ankarar da jama'a, muka koma gefe, aka gyara rumfa, aka sa mata abarba da kwankana da kayan daɗi. To duk wani ɗan jihar Gombe ba dole ba ne sai ya faɗa rami, ba ne sai ya shiga.
ba kuma dole sai ya kai kansa
In ya dubi gefe zai ga wannan rumfa mai kayan daɗi. Sai su zo mu zauna mu sha kayan daɗi, mu yi tunani mai kyau, mu samu lafiya, mu ga yadda za mu taimaka al'ummarmu na jihar Gombe, mu cire su cikin halaye da suke ciki na kakani kaye.
To amma na ji waɗansu 'yan jam'iyyar APC a Gombe suna cewa ya kamata ka gane cewa neman gwamna ba neman ɗan majalisa ba ne, don watakila ka yi a lashe zaɓe a Gombe da Funakaye da Kwami, yanzu fa ƙananan hukumi 11 za ka fuskanta. Ka ji irin waɗannan kalaman?
Eh to, wannan wadda ba sa haka ne, daman ƙalubale zai zo jama'a da tunanin su kala-kala, amma dai tunanin majority wadda suka fi yawa shine sun yarda da abin da muke, kuma shi yasa suke bin tafiya. Zamu ai ba wani rocket science ba ne, ba kuma wani abu ne na lissafi. Yawa, idan a local government guda uku da Gombe da Kwami da Funakaye za a zaɓe ni na je majalisar tarayya da ƙuri'a guda 129,000, local government uku cikin guda 11. To ina ga ba wani abun mamaki ba ne yau a local government guda 11 idan aka bani ƙuri'a 350,000, wadda duk 'yan Gombe da yake da ƙuri'a 300,000 ya ci zaɓen gwamna.
Oh, 300 da
Eh, a yi lissafin haka, saboda in ka dubi statistics, so ba wani rocket science ba ne. Ina gaya maka anan duk wanda zai ci gwamna a jihar Gombe ba zai wuce wannan ƙuri'un ba, musamman ma yanzu da akwai 'yan takara guda uku. To saboda haka ai babu wadda ma in ka dubi ana lokacin da ake ta maganan General Buhari, General Buhari, in ka dubi First election ɗinsa, za ka ga yana da ƙuri'u wajen miliyan 12.
Eh, haka ne.
Da su ake ɗora da in aka ƙara aka ƙara zai iya zama shugaban ƙasa. Kuma ya zo da aka ƙara aka ƙara, ina ga wajen miliyan 17 ne ko nawa ya ci shugaban ƙasa. To in ka dubi duk wani wanda yake mai shugabanninmu na ana rating ɗinsu da abun da suka samu a election na baya. To mu a jihar Gombe, duk da waccan karon guguwa ce ta taso yau har ta kawo wannan ƙuri'un da suka fi na kowane ɗan majalisar tarayya a Najeriya yawa daga Gombe. To kuma sannan yanzu guguwar da take ƙasa, mu dai a jihar Gombe, guguwa ce da bamu taɓa ganin ta ba, saboda ɗan jihar Gombe bai taɓa shiga irin halin da ya shiga yanzu ba na rashin tallafi kuma na rashin abubuwa da ya kamata a yi gwamnati ta yi da ba ta yi. Saboda haka kuma da jam'iyyu guda biyun an wayi gari yau a jihar Gombe, abun alfa abun takaici shine shugabanni wadda suke neman mulkin al'umma suna iya buɗan bakinsu, wani ya ce zai tare wani gefen jihar Gombe ya kakkashe mutane. Subhanallah, shugaba wannan aji daga bakin shugaba.
Amma an ce kamar ya nemi ahuwa akan wannan.
A'a, wai ina gaya maka abubuwa daidai. Wani kuma ɗan ɗaya daga cikin 'yan takara, wani kuma yana iya cewa wai zai tada mamaci mace wadda Allah ba take daga kabarinta, ya yi mata abubuwa da ba zan iya faɗi ba a kyamara, wadda na batsa da sauransu. To wai wa'annan shugabannin da suke so su shugabanci al'umma kenan, wadda in ka dubi irin wannan halaye ba abu bane da kowane ɗan adam, musamman ma mai kishin mata, mai kishin al'umma, da zai saurare irin wannan kalamai daga mutane da suke neman shugabancin al'umma. To saboda haka mu koyaushe abin da daman muke cewa, a yi siyasa ba gaba, a yi siyasan nan kamar wasa. An sani siyasa, a yi magana akan matsalolin. Menene matsalolin? Kai menene naka tsari na maganta wannan matsaloli? Kai menene naka? Kai menene naka? Babu in an gama siyasa ma akwai rayuwa. Dukkan mu nan 'yan Gombe ne, babu cin mutunci, babu fada, babu wannan. Mu yi siyasan nan da tsafta saboda jama'an mu su tabbatar da cewa duka muna da kishin jihar Gombe. Bai kamata a yi siyasan da za a mari mutum ko a zagi mutum ko kuma a ce a zubar da jini ba wai don neman mulki. To wannan ɗaya daga cikin abubuwa da mu muka saka gaba kenan a cikin jam'iyyar NNPP, kuma muke gaya wa jama'a koyaushe a yi siyasa ba gaba, ba cin mutunci. Balle a ce har mutumin da yake gawa ka aibata shi za ka yi wannan, balle kuma ka ce mutane da suka zaɓe ka kake mulka ka ce za ka yanke wa'ansu ka wannan ba abu bane da ya kamata ya fito daga gaban bakin shugabanni. Kuma muna tabbatar da irin abubuwa kenan da ya sa duk al'umman jihar Gombe kaga suke ta cincirindo, kowa yana ta zuwa NNPP, Saboda sun tabbatar da NNPP jam'iyya ce da ake neman mulki a gun Allah, jam'iyya ne da ake neman mulki da a wajen al'umma wadda su ne suke da hakkin yin zaɓen nan.
Dawa kayan daɗi.
So jam'iyya ne da bata yadda da maganan wani incumbency ko kuma kana da ƙarfin kujera da zaka kama ka karya ko kuma kana da wani abu da zaka yi. Jam'iyya ce ta neman haɗin kan al'umma da suka samo kansu cikin matsaloli da na rayuwa wadda kuma suke neman mafita.
Na'am, to ranka daɗe, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dubi waɗansu ɓangarori, ciki har da ma batun shirin nan naka na Gombe Tafi Jam'iyya Project. Watakila za mu ji irin wato abin da kuke yi don wayar da kan mutane da kuma ƙalubalen da watakila za a ce kana fuskanta a 2023. To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar wato kayan marmari, kuma tsohon ɗan majalisar tarayya daga jihar ta Gombe. Kuma muna muku albishir kafin tafiya hutu rabin lokacin cewa daga ƙarshe za mu buɗe layuka, musamman mu ba 'yan jihar Gombe dama su kira su tofa albarkacin bakin su ko su yi tambaya kai tsaye zuwa ga shi ɗan takarar gwamna ɗin, watakila a mintocin mu na ƙarshe. To amma dai kafin wannan, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Ba daɗewa za mu yi ba, ku kasance a ƙarƙashin wato gindin akwatin talabijin ɗinku. Ga munan dawa, ku dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne da ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wato Honorable Khamisu Mai Lantarki, wanda kuma tsohon ɗan majalisar tarayya ne daga jihar ta Gombe. Ranka daɗe, barkanmu da dawowa daga wannan hutu.
Barka da.
To madalla. Akwai maganar Gombe Tafi Jam'iyya Project wanda na ga Takenka ne wanda ka ɗauko har matasa sun rungumi wannan, musamman a shafukan wato sada zumunta na Facebook da Twitter, ana ta yada waɗannan maganganu. Me kake nufi da Gombe tafi jam'iyya?
Wato abin da ake nufi da Gombe tafi jam'iyya, wannan ba ni ba ne na fi kirkiro shi. Al'umma ne, jama'a ne, samari musamman masu kishin jihar Gombe, wadda kuma sai kasance kamar abin sai yana nuna ni din a solution na Gombe tafi jam'iyya. Akwai, kamar yadda na gaya maka, abubuwa da jam'iyyu biyun nan suke yi a jihar Gombe, wadda daga ƙarshe kamar ita jam'iyyar PDP an tabbatar da a irin nasu tsari dan takarar da ya kamata su ba wa takara Ne yawa ya fi sanin matsalolin jihar Gombe, ya fi sanin ya kamata, sai aka samu akasin haka, wadda 'yan jam'iyyan an yi restricting ɗinsu, an sa su dole kenan
ba shi suka ba. sai sun yi wanda ba lallai shi
ba wai wadda yake da kishin jihar Gombe ba, ba wai wadda yake wannan ba. To kuma sannan an wayi gari irin halin da ita gwamnati mai mulki ta APC ta saka al'ummar jihar Gombe. To shi yasa za ka ga akwai jama'a da dama wadda sun ce a maganan zaɓuɓɓukan Gombe ba za su yi maganan sak ɗin nan, ba su yarda da shi ba. Yawa, saboda a kowane mataki na shugaban ƙasa akwai wadda suka yarda Kwankwaso shine shugaban ƙasa, akwai wadda a matakin memba na House of Reps, yes, sun yarda a wata jam'iyya. Sannan akwai wadda sun yarda duka kusan majority kuma sun yarda a maganan gwamna jam'iyyar NNPP ita za su zaɓa. To shine suka fito da wannan tsari na Gombe tafi jam'iyya. A dubi Gombe, kar a dubi jam'iyyu. Yawa, a zaɓi 'yan takara daga ko'ina matakai a yi, ba don wai jam'iyya ba. To su abinda kuma yake nufi shine halin da jihar Gombe ta samu kanta, project ɗin Gombe ne, a ko haƙƙi akan kowane ɗan jihar Gombe ya tsaya ya yi abin da zai ceci jihar Gombe, wadda suna ganin maganan gwamna ya kamata a yi yarjejeniya akan wannan ɗan takarar, maganan shugaban ƙasa ya kamata ko da ɗan wace jam'iyya ne ya zo ya kawo a haɗa kai a yi wannan, ya fi son al'umma kuma ya fi tsari na taimaka al'umma. To ina ga shi ne dai kusan abubuwan da jama'a suke ƙoƙari su
Shi ne wasu ma na ji suna za a yi shinkafa da wake, wasu sun ce har da mai da.
Yawa, to mu kan inda son samu ne jam'iyyar mu muke so a yi, yawa, inda so samu ne, yawa, amma kuma ba mu da wannan jaye, ba mu da wannan kwankwanton. In ma an ce a yi shinkafa da waken ne, mun tabbatar da in ya zo kan 'yan takararmu na jam'iyyar NNPP, za a ga a matakai da dama sun ɗara wa 'yan takarar sauran jam'iyyun. To saboda haka ba abu ba ne da yake za mu yi discouraging din shi, abu ne da za mu ƙarfafa wa jama'a. Daman maganin a yi cancanta ne, mu kuma daman cancantan nan shine yasa abin da muka bi kenan kafin muka fito da duka 'yan takara da sauransu. To saboda haka abu ne da yake trending a jihar Gombe, amma ba don da niyan komi ba, da niyan ya za a yi wannan karon a fito da shugabanni masu kishin jihar Gombe.
To mu duba batun ƙungiyar nan ta matasa da kake tallafa musu wajen ƙwallon kafa, har ma an ga yadda suka yi ta samun nasara a ƙasashen Turai kwanakin baya. Yaya ka wani tunani kai ka zo da wannan tsari, kuma wannan nasara kai kanka ya zo maka a bazata da aka samu, ko kuma dama ka zaci wannan nasara ɗin?
Idan ka dubi tarihin, kamar yadda na faɗa, jihar Gombe, abinda samarin jihar Gombe suka yi min da al'umman jihar Gombe, ko menene na yi na tallafa musu, wallahi ban yi asara ba, saboda so da ƙauna da suka yi. A lokacin da na bar majalisar tarayya ba ni da aikin yi, amma ina da kasuwanci na da nake yi, kuma alhamdulillah abubuwa suna tafiya kamar yadda ya kamata. Duk tunanina shine ya za na taimaka al'umman jihar Gombe, musamman samari. A wannan lokacin ne na kirkiro Mai Lantarki Foundation. Yawwa, gidauniya na taimakawa al'umma. A cikin Mai Lantarki Foundation din kuma na kirkiro Mai Lantarki Care Sport Academy. Yawwa, Mai Lantarki Care Sport Academy nan, a concept ɗina na farko shine sanda na zaga ƙasashen duniya, yawa, na yi contact da manajoji na manya-manyan clubs na ƙwallon ƙafa da kuma na makarantu da suke haɗa ƙwallon ƙafa da ilimi, kamar irin su Vista na Russia da sauransu. To na zauna na yi wannan yanayi nazari, sannan na zauna kuma na nemo a cikin jihar Gombe suwa za mu haɗa kai domin mu taimaka al'umma. Na nemo akwai tsohon coach wadda ya ci kofin duniya na under 17 sau biyu, wadda ɗan jihar Gombe ne, wadda duk duniya babu wadda Yana ɗaya daga cikin wadda aka tabbatar da sun san za su iya sanin yara da za su iya ƙwallo kuma har su yi excelling, wato Coach Manu Garba.
Manu,
To na same shi na ce ya kamata mu zo mu haɗa kai, ni zan yi kawo duk abin da ake buƙata, mu tiro yaran nan na jihar Gombe da ake tunanin su 'yan kalare ne, da ake tunanin wa'ansu ko kuma na arewa maso gabar da ake tunanin wa'ansu 'yan wannan ne.
To. Eh.
Ni mun tabbatar da akwai Ronaldo a cikinsu, akwai Messi a cikinsu, akwai kuma za su taimaka wajen hana sauran samari zuwa a yi wani abu na shaye-shaye ko na faɗa, su zo su a yi ƙwallon ƙafan a taimaka musu su zama sana'a.
To. To. Eh.
Tunda kuma in ka duba ɗaya daga cikin bincike da na yi kafin na yi haka, in ka dubi Super Eagles, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya baki ɗaya, sai ka duba wani ɗan Gombe guda nawa muke da shi a ciki, sai ka duba 'yan arewa ma guda nawa muke da su.
Mm.
Sannan kai kuma sannan zagayawan da na yi duka a duniya ko ina muka fara maganan ƙwallo, maganan population ake yi. Sai a ce to mutane nawa ne a state ɗin naka?
Eh.
Mu miliyan 8 ne, mu miliyan 9 ne.
To. Eh.
Sannan sai a kawo misali, yanzu in ka dubi Portugal gaba ɗayanta bata kai miliyan 10 ba, amma ka dubi mutanen da suke da shi, menene suke da shi da ba mu da shi.
Mm. Eh, gaskiya ne sosai. Eh.
Sannan sai ka dubi yanzu kudancin Najeriya, kusan kashi 90% na duk 'yan ƙwallon Najeriya da suke ƙasashen Turai da suke samun maƙudan kuɗaɗe, kamar daga babu wadda zai karɓi salary ƙasa da dala 5,000, akwai masu karɓan har dala dubu ɗari nawa.
Mm. Mm. Mm.
So in ka dubi da yawansu kashi 9, almost 90% duk 'yan kudancin Najeriya ne.
Yeah.
To in ka dubi Super Eagles mu ma da ya kamata a ce shine symbol na Najeriya, ya kamata akwai Bayarabe, akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai kowane yare na ƙasashen nan, saboda in dai to sai ka ga duka 'yan gefe ɗaya ne.
Mm.
To sai ya zama akwai abun da mu ba ma yi a arewacin Najeriya ko kuma a jihar Gombe.
To.
A jihar Gombe nan kaga akwai irin su Manu Garba nan, akwai irin su Chindo, akwai irin su Chaki, akwai irin su Bala Ajuji. Wannan duk 'yan ƙwallo ne da ya kamata su ne irin su Van Basten, su waye suke ƙasashen Turai, amma duk ƙwallon nasu ta tashi ta mutu a cikin Gombe.
Mm. Gaskiya. Eh. Ta ƙare kuma ana. Mm.
Yawa. To sai muka gano dole ne sai an yi investment, yadda wani zai ɗauki kuɗinsa ya je ya gina estate, wani zai ɗauki kuɗinsa ya sayi motoci ya sa a kasuwa.
To.
To ya kamata ni kuma na ɗibi kuɗina na saka a gina samari yawa, wadda in aka je gaba gaba can za a samu riban abun.
To. Wani ma ya sa kuɗi.
Amma yanzu saboda aje ya sa jama'a ma ba sa yi, saboda ba abu ba ne da zai baka result sosai. To a hakan ne muka yi ƙirƙiro wannan, kuma muka yi ƙoƙarin, in fact daga farko ma na yi niyyar na gina wani ƙaton waje wadda akwai a nan Gombe.
Mm. A nan Gombe ɗin.
Yawa, ina da wani babban fili wadda na saya domin na yi wannan, kuma ba don komi ba domin na taimaka wa al'umma, musamman samari na jihar Gombe.
Eh. Mm. Mm.
A gunna akwai makarantu, akwai filayen ƙwallo, akwai ajujuwa, akwai guraren wasanni, akwai wadda wasanni ba football kawai ba.
To. Wanda kake nufin ka yi a wannan fili, eh.
Wadda zan gina yawa a jihar Gombe. To sai yanzu abin da yake faruwa yanzu cikin irin rashin adalci na gwamnatin da take, da ta fahimci ina da wannan niyyan, yanzu maganan da nake maka kes din ma yana kotu, domin gwamnati dai da ya kamata ta tallafa mini domin na kawo ci gaba, ta ma ƙwace wannan filin saboda har ta fara rabawa an su.
Eh, tana ƙoƙarin ta ƙwace fili. To.
So wadda yunkuri ne na yi domin na kawo gudunmawa na, ba ma lokacin ma ban fara takara ba. Ya kamata a taimaka min ne saboda mu taimaka al'ummar jihar Gombe.
Eh.
To yanzu maganar da nake maka haka, gwamnatin jihar Gombe ta ƙwace wannan. To amma bai kashe mini gwiwa ba, ina ji ina gani dole na ɗauko na raba club ɗin kala biyu.
Mm.
Aka bar 'yan amateur, yara wadda ake gano su tun ƙanana a jihar Gombe. Sannan na ɗauko ita babban club ɗin na kawo ta nan Abuja.
Eh.
Yanzu a Abuja gashi nan muna gina wannan abun.
To.
Amma ba haka muka so ba, a jihar Gombe muka so mu gina.
Eh, ya kamata a yi to.
Yawa, to amma dai ba za a kashe mana muna kai, saboda burinmu shine yadda za mu taimaka wa al'umma, kuma musamman jihar Gombe.
Eh.
Dukkan Najeriya, duk duniya an ga irin abun da muka yi achieving a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Ba a taɓa samun nasara da muka samu ba. Mun ɗibi yaran nan wajen da yawan su 'yar jihar Gombe ne.
Mm.
Mun tafi Denmark da su, muka je muka buga wani competition na gasa na samari na ƙasa na duniya baki ɗaya.
Mm. Eh, haka, eh, eh.
Ƙasashe wajen 75 suka zo, kuma muka ci wannan kofi Dana Cup.
Wai, wai.
Ga duka samari musamman da yawa 'yan jihar Gombe, duk da dai ba duka tim ɗin ba ne 'yan jihar Gombe.
Eh.
Daga nan muka wuce Norway, nan ma muka je muka shiga ta gasa da ita ma ta duk duniya ne, wajen clubs wajen ƙasashe guda 100 da wani abu suka yi participating.
Mm. Mm. To.
Muka zo nan ma muka ci wannan kofi na Norway Cup.
Kofin, eh. Eh.
Duka saboda mu talla. Yau Allah da ikonsa akwai 'yan jihar Gombe Da dama wa'ansu suna ma can sun fara buga ƙwallo. Yau muna kyauta zaton nan da shekara 1, 2, 3 za ku ga su sun fito.
Wanda kuma duk daga tallafin Mai Lantarki Foundation.
Duk daga tallafin Akwai yara da dama wadda zan iya mentioning sunayensu. Akwai Aro, yanzu yana Portugal, yana FC Salgueiros. Akwai shi ma a Walulu, wanda dan Herwa Gane ne, yana can yana FC Salgueiros a Portugal. Akwai yanzu irin su Sadiq Baffa, wanda shi ma ya dawo daga wata club a Denmark ana kiranta Yamabok, kuma yanzu ma zai sake komawa. To akwai su da dama, su Baba, su yara duk 'yan jihar Gombe ne, wadda burinmu shine mu ma a jihar Gombe a laluba a duniyar nan a dinga jin yaranmu suna ƙoƙari, wanda yau za su namo da su zo su taimaka al'umma. Kuma sannan to amma dai ba ma samun goyon baya daga musamman gwamnati. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa samari suke fushi da wannan gwamnati, saboda duk wani abu da za a tallafa wa samari wadda ma bai shafi gwamnati ba, sai su daƙule shi, kamar yadda suka daƙe wannan project da muke da shi na jihar Gombe domin mu taimaka al'umma. Kuma to ɗaya daga ciki kenan. Sannan in ka duba dai akwai nasarori da dama. Yau Abuja da muka zo, club ɗin nan gashi ta yi qualifying, za ta buga Professional League second division. Duk a shekara na farko. Mun buga Challenge Cup na mun yi na FCT. Yawa mun buga, yanzu mu ne club ɗaya daga cikin club da suka samu promotion zuwa buga Professional League. Wannan duka da ya kamata riba ne na al'ummar jihar Gombe da muka yi niyya mu yi a jihar Gombe, amma saboda siyasa, saboda wani tunani irin na gwamnati, an yi ƙoƙari a dakula wannan.
An siyasantar da lamarin.
Amma dai ba za mu zama ƙasa, ba za mu samu discouragement ba, saboda still Academy din tana Gombe, kuma yaran Gombe muke ta ƙoƙarin mu taimaka, kuma abubuwan da ana yi muna kyauta zaton ba da jimawa ba za a fara jin manya-manyan suna a duniya daga jihar Gombe.
Yi ƙasa a gwiwa. To na'am, insha Allah. To Allah ya sa. Ranke daɗe, ya kafin watakila mu ci gaba da tambayoyi, bari mu sanar da masu kallon mu cewa daga wannan lokaci wato za ku iya fara bugo waya kamar yadda muka yi alkawari domin ku yi tambaya kai tsaye ko kuma ku gaisa da shi dan takarar wato na jihar Gombe a ƙarƙashin ita wannan jam'iyya ta NNPP. Amma kafin watakila kiraye-kirayen su fara shigowa, Honorable, mu duba tsarin wannan jadawali na tsare-tsare da ita jam'iyyar NNPP ta fitar a kwanakin baya mai shafuka kusan 120 da 60 da wani abu, wanda take ke alkawarin za ku ba da ilimi kyauta, za ku kai 'yan sanda har wajen miliyan 1 da sojoji, ɓangaren tsaro kenan da tattalin arziki. Watakila ko za ka ɗan yi mana ƙarin bayani kaɗan akan yadda za a iya ba da ilimi kyauta a firamare da sakandare, kuma in an samu wannan nasara ko ka samu nasara a Gombe ma, za mu yi tsammanin a samu wannan ilimi kyauta a firamare da sakandare?
Kwarai da gaske. A in ka duba watan jam'iyyar NNPP, in ka duba kamar yadda na faɗa, yawancin shugabanninmu an yi ne ba wai za a yi ba. In ka dubi duka 'yan takarar shugaban ƙasa, wane ne duka an samu dama. In ka
To Your Excellency, watakila bari mu riƙa gwama abin ɗin ga kira mai kira na farko, mu ji watakila ko tambaya ce shi ma kai tsaye. Assalamu alaikum.
Alo, alaikum salam.
Yawa, da muke tare kuma daga ina?
Eh, kana tare da Malam Ubaidu ne daga Taraba State.
To Malam Ubaidu, barka da shigowa. A gurguje, ba mu da isasshen lokaci, kana da minti 1. Kana da minti 1, Malam Ubaidu.
Eh, gaskiya abu da na fuskanta a wannan.
To ina jin kamar akwai tangarɗa daga nan layin naka inda kake, watakila idan abubuwan sun daidaita ka sake shigowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ade.
Eh na'am, bismillah, muna jin ka. To shi ma wannan wayar ta tafi. Shi Ubaidu ya kira daga Taraba amma wayarsa sana tangarɗa, ba mu jin abin da yake cewa. To ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum. To ranka daɗe, kiraye-kirayen suna shigowa amma na so da mun tara tambayoyin gaba ɗaya sai ka amsa mana su. Na tabbata mutanen Gombe za su so su buga domin su ji ko su yi tambaya kai tsaye. Ga dai Honorable Mai Lantarki muna tare da shi kai tsaye domin a bugu a yi masa tambayoyi musamman a kan ita wannan jam'iyya mata NNPP, ba sai daga jihar Gombe kawai ba. To ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To sai kin ɗaga murya, sannan akwai kukan yara nan kusa da ke. Kina jin mu? To ina jin kamar akwai kukan jarirai a kusa da ita bata. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Da wa muke tare kuma daga ina, a gurguje saboda ƙarancin lokaci?
Kana magana ne da Malam Ubaidu daga Taraba State.
To Malam Ubaidu, a gurguje, minti cikin minti 1 saboda ba wasu dama su shigo, da yake kamar na ji layukan namu yau ba su da kyau sosai.
Gaskiya service ne bai da kyau yanzu.
To me kake cewa? Bismillah. To a Ubaidu, watakila za mu katse wayarka mu amsa waya ta gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa gida.
To dawa muke tare a gurguje? Bismillah.
Kana tare da Malam Umar ne daga nan Makodi.
To bismillah, a gurguje.
Ina so ma His Excellency insha Allah tambaya akan ko zai iya ba mu yadda zai yi akan maganar ilimin nan.
Na'am.
Saboda shugabanni da yawa sun zo sun yi iya ƙoƙarin su, ba su iya ba. Wannan ne mu damuwar mu tabbatar.
To zai amsa wannan tambayan insha Allah. Bari mu je ga mai kira na gaba, watakila lokacin namu duka ya zo kusa da ƙarshe. Bari mu ɗauki waya ta gaba. To ga wayoyin suna shigowa suna katsewa. To ga watakila kira na ƙarshe da za mu iya ɗauka cikin wannan shiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kana jin mu? Kana jin mu? To har yanzu dai ba mu samu wani kira daga jihar Gombe ba, da mun ce wannan shine kira na ƙarshe, amma da mun so mun samu kira daga jihar Gombe, watakila mu ji a irin tasirin da a jam'iyyun adawa ɗin ke da shi a zaɓuka na 2023, a kamar yadda wannan maudu'in namu na yau yake nunawa. To amma bari mu ga ko wannan za mu iya daidaitawa da wannan kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kana jin mu? Kana jin mu? To ina ga kamar wannan wayar ma bata. Your Excellency, akwai tambaya ɗaya da wani daga Makodi yayi, wanda kuma duk sauran layukan sun bamu tangarɗa, ga layukan suna shigo amma ba mu da isasshen lokaci. Ɗazu ka fara magana, to kuma sai gashi tambayar akan gaba cewa akan ilimi ɗin nan, menene za ku yi sabo a cikin minti 2 saboda lokaci.
Yawwa, to in ka duba ka yi maganan blueprint na NNPP, wadda kowa dai ya ga yadda aka yi alkawura aka ɗauka yadda za a dubi da fannin ilimi, fannin ba da ilimi musamman kyauta, da kuma fannin tsaro, wadda abin da zan iya kara a kai shine duk abin da ka ji Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa, wato an yi ne kuma an taɓa gwadawa kuma ya yi aiki. Yawa ya samu dama da yake gwamnan Kano. Maganan ilimi, kamar yadda muka faɗa, in ka duba harkan ilimi, tsarin ilimi da ya kawo a Kano, an samu ci gaba sosai, wadda shi yasa zaka ga ko ina ka taɓa a duk duniya zaka ga ɗan Kano. Yawa, saboda ya yi tsari mai kyau, kuma maganan ba kuma ƙarya ba ne, saboda ya taɓa yi. Yawa, maganan ba da ilimi kyauta, yau an fito da criteria na duk wanda yake da merit, ko ɗan waye ne, ya samu scholarship, ya tafi ya yi karatu kuma ya zama wani a jihar Kano. In ka dubi fannin tsaro, in ka dubi fannonin da duka, ba wai zan yi ba ne, na yi ne, zan maimaita abin da na yi. To shi yasa duka babu abu, kundin
Na'am, shine a cikin watakila minti 1 al'ummar jihar Gombe za su zo jin in ka samu nasara a 2023 za a samu ilimi kyauta a firamare, watakila akalla mu ce makarantun firamare.
Kwarai da gaske, in Allah ya bamu nasara, za akwai tsare-tsare da muka fito da shi ta fannin ilimi wadda za a mori ilimin, kuma musamman dan talaka shine focus ɗinmu, yadda za a yi ka yi karatu Ko da ba ka da gata, ko daga wani iri, amma karatu ya zama tilas, kuma ya zama abin da za mu tsaya mu ga mun tallafa daga primary school har zuwa secondary school har zuwa tertiary education ma. Duk za mu yi wannan. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa da suke ilimin nan ba a cikin aji ba ne kawai. Yau an waye gari, in ka dubi jihar Gombe, za ka ga duka makarantunmu, ga makaranta da za ga kowane makaranta akwai dan noma, dan gona, gun da ake noma wa mutane noma, yara tun suna ƙanana.
Na ɗalibai.
Sannan akwai gun wasanni, akwai basketball, akwai football. Yau an waye gari duka an gina classes, saboda duka gwamnonin da suke zuwa yawanci tunaninsu sun ɗauka ilimin nan kawai a cikin aji ne, kuma sun fi fifita abubuwa na kwangila da na maganar ilimi.
Yau duk ba wannan. Na Ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske saboda ka koro bayanai kuma lokacin ya yi mana halinsa. To muna godiya ƙwarai da wannan guduma. Watakila za mu so kuma nan gaba mu sake gaito ka, ka sake shigo mana a cikin shirin nan gaba. Muna godiya ƙwarai. Jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tun daga farko har ƙarshe, wanda muka tattauna da ɗan takarar gwamna na jihar Gombe a ƙarƙashin ita wannan jam'iyya ta NNPP, wato mai alamar kayan daɗi, wato Honorable Khamisu Ahmad Mai Lantarki, wanda muka tattauna kuma akan tasirin jam'iyyun adawa. To a madadin shi bakon da kuma sauran wato ma'aikatanmu da suka sanya hannu wato har wannan shiri ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi, sai ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.